Ɗaliban makarantar ESPM Marafa ta koyon aikin likita sun gayyaci tawagar ma'aikatar bankin jinin Maraɗi domin ba da jininsu don adana shi a baiwa marasa lafiya idan buƙatar hakan ta kama. A ranar Asabar 30 ga watan Nuwamban 2024, wannan taron ba da jini ya samu halartar hukumomin makarantar da ɗalibansu. Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar ɗaliban sun yi wa Almansur TV ƙarin bayani.
Abin da ya samu ka tsara wanga taro na taimakon jini, ganin yayyunmu, ƙannanmu, 'yan uwanmu da ke cikin birni da karkara suna fama da rashin lahiya, da an fara rashin lahiya sai karamcin jini, kuma saboda jini kana ji kana gani sai mutum ya rasa ranshi.
Gaskiya wannan ba da jini yana taimakon 'yan uwanmu mata, musamman masu juna biyu wajen haihuwa. Wasu suna iya yin ɓannan jini, a zo ana neman jini ba a samu ba. Wani bi mara lahiyan ka yana kwance, amma kai baka da wanda zai bashi jini. Amma tunda akwai wanda aka yi aka adana, ana iya ɗauka a ba da kan don naka na nesa ya zo ya ba da. Shine mahimmancin wanga jinin da ake tarawa.
Sanin asalin ƙashi ne ya sa kare cin alli, a cewar Muhammad Aminu Bara, shugaban bankin jini ta jihar Maradi, tare da jaddada ƙoƙarin waɗannan ɗaliban da kira da sauran jama'ar gari akan fa'idar bada jini.
Tunda ba karo na farko ne wannan likita lakwal ta Marafa masu musamman da ake koya ma aikin likita suke gayyatar mu zo nan a ɗauki jini a kai saboda 'yan malati. In ba jini ba rayuwa. Saboda haka jini yanci ma ya ma wuce essence cikin mota. Tunda wani mun ita essence, in ba essence cikin mota ana iya tura ta tahi. To inda aka ce babu jinin mutum, ko an tura shi baya tahiya. Kenan jini rayuwa ne. Muddin babu jini babu rayuwa. In mutum ya gani can gidan bada jini ya mishi nisa, to duk da ya ji ya samu sanarwa da irin wannan guri da ake bada jini yana kusa, sai ya ƙoƙari ya zo bada. Ko da yana wucewa ne, in ji labari sai ya zo ya ƙoƙari ya bada gudunmuwar shi, shi ma ya taimakawa ya malati.
Ƙwarewar wannan makaranta ta ESPM Marafa ne wurin bada karatun likita yasa take yaya ɗalibai masu yawa a kowace shekara a jihar Maradi. Mansur Sani, Almansur TV.